أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu ta wannan kafa mai albarka Sunna TV, ina mana gaisuwar addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa ta cikin wannan shiri namu mai tarin albarka na Halin Mutum Sabulun Wankansa, shirin da yake tattaunawa akan halaye da ɗabi'u na gari. Muna kuma magana akan ihsani, wato kyautatawa. Muna ƙarƙashin sharhin da shehin malami Abdurrahman bin Nasir Sa'adi ya yi wa ayan nan ta 83 a Suratul Baƙara, inna Allaha ya'muru bil adli, inna Allaha yabinan, wa idha akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsanan wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husnan wa aqimus salata wa atuz zakata thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. To muna tattaunawa bayanin da ya akan kalman wa qulu lin nasi husnan, lokaci ya ƙure mana, mun tsaya daidai inda yake cewa, wato faɗin wa qulu lin nasi husnan ya ƙunshi duk wani ƙauli mai kyau da zaka faɗa wa mutum, umarni da alheri ya shiga, hani daga abun ƙi, ilimantar da mutane ilimi mai amfani, yi musu sallama, sakin fuska da sauran duk wata magana mai kyau mai daɗi. To sai ya ce, walamma kana al-insanu la yasa'un nasa bimalihi, da yake ɗan adam duk wadatansa bai isa ya yalwaci mutane da dukiyarsa ba. Ba wani mutum komi arzikinsa a duniyan nan da ya isa ya ce zai iya wadatar da kowa da dukiyansa, zai bai ma kowa dukiya, babu wannan mutumin. To da Allah ya tashi sai ya ce, umira bi amrin la yaqdiru bihi, bi amrin yaqdiru bihi alal ihsani ila kulli makhluqin. To da Allah ya tashi umurni, sai ya umurci ɗan adam da wani al'amarin da yana da iko akan kyautatawa kowane mutum da shi, ba kowane mutum ba ma, duk wata halitta ma zai iya kyautata masa da shi. Wa hadha huwa al-ihsanu bil qawli, shine kyautatawa ta hanyar maganan fatar baka. Yace wa qulu lin nasi husnan, kowa zaka iya masa ainihin magana mai daɗi, zaka iya yi wa kowa, ba wanda ba za ka iya masa magana mai daɗi ba, amma dukiya baka isa ka ce kowa za ka kyautata masa da dukiyarka ba. Komin arzikinka, ko kai ne Bill Gates, ba za ka iya ba. Allah ta'ala ya sa mu dace. Sai ce fa yakunu fi dimni zalika, sai ya zama cikin wannan abin da Allah ya yi na umarni na kyautata wa mutane ko faɗa musu magana mai kyau, akwai annahayi anil kalamil kabihi, cikinsa kuma akwai hani daga yin mummunan magana linnasi ga mutane. Sai ce hatta lil kuffari, har ga kafirai ba a yadda ka musu mummunan magana ba, a yadda ka zagi kafiri don kafiri ba ne ba, ba a yadda ka zagi Kirista don shi Kirista ba ne ba, ba a yadda ka zagi ba Yahude don shi ba Yahude ba ne ba, ko ɗan addinin Hindu ko na Budda ko wani abu makamancin haka, ko wani mutum mai wata aƙida ko wani addini, ba a yadda ka ci mutuncinsa ka gaya masa baƙar magana don shi ya yi nufin abinan addinin ku ba ɗaya ba ne ba, Musulunci bai yadda ba. Ka gaya masa magana mai daɗi. Wannan magana mai daɗi ita za ta sa ma wataƙila ya zo ya shiga addinin naka.
Amma idan ka zage shi, ka ci mutuncinsa, ka walakanta shi, to wannan yana iya haifar da ya ƙulla gaba da kai ta har abada, kuma shi ma ya dinga maka zagon ƙasa, sannan ya guje ma addininka, kaga baka ci riba ba. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wannan magana, kamar yadda muka ji ta, magana ce ta shehin malami Abdurrahman bin Nasir Sa'adi a cikin tafsirinsa Taisirul Karimin Rahman. Allah ya sa mu dace. Sai aya ta gaba daga cikin ayoyin da suka yi umarni da wato ihsani, ita ce ayan nan ta 77 a Suratul Ƙasasi, kissan Ƙaruna kenan. Allah ya ce: "Wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ardi inna Allaha la yuhibbul mufsidin." Allah maɗaukakin sarki yake faɗi ta hanyar wasu jama'a da suke ainihin abin ma'abuta ilimi cikin mutanen da suke raye da Ƙaruna. Domin farkon ayan, "Inna Ƙaruna kana min qaumi Musa fabaga alaihim wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwati idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin." To shine wato ainihin suka ce masa abina Allah ya ce, inna Ƙaruna, lalle Ƙaruna, kana min qaumi Musa, da can yana daga cikin mutanen Annabi Musa, mabiyansa wanda suka yi imani da shi, fa baga alaihim, amma sai ya yi shishige a kansu don Allah ya ba shi dukiya. Wa atainahu minal kunuzi, mun ba shi wani abu na taskoki, ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa, wanda makullan taskokin kawai suna yin nauyi ga wasu jama'a ulil quwwa, ma'abuta ƙarfi. Shine malamai suke cewa ulil quwwa ɗin nan wasu, ko usba ɗin nan, wasu na cewa mutum 10, wasu na cewa mutum 40. To ma mu ɗauka 10 ne. Ai abin da za a ce makullan taskoki kawai sai mutum 10 za su iya ɗaukansa, mutane 10 ma kuma ba kowa ba, sai Allah ya sifanta su da cewa ulil quwwati, ma'abuta ƙarfi, ba raunana ba, marasa ƙarfi, masu ƙarfi. Shi ne ya ce su ma kuma da ƙyar suke ɗauka, domin ya ce latanu'u, suna musu nauyi, da ƙyar suke ɗauka, suna nishi. To kaga wannan arzikin ai ya kai arziki. Wato duk abin da mutum yake ji da shi, an yi wanda suka fi shi a cikin abun, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi maganin su. Da kai nan mutum ya bi a hankali, don duk abin da kake gadara da shi akwai wanda suka fi ka sun wuce, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya gama da su, yanzu sai dai tarihinsu, tarihin nasu ma ba kowanne ba ne ba. Saboda haka ka bi duniya a sannu, Allah ta'ala ya mana muwafaka. To shine suka ce masa, la tafrah, kada ka yi alfahari, inna Allah la yuhibbul farihin, Allah bai son masu alfahari. To sai suka ce masa, wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah, abinda Allah ya baka na arziki ka nemi gidan lahira da shi, wala tansa nasibaka minad duniya, kar ka manta rabonka na daga duniya, ka ji daɗi a duniya, ka je kuma ka sayi lahira da dukiya. Wa ahsin, ka kyautata, kama ahsanan nasa, kama ahsana Allahu ilaika, ka kyautata wa mutane kamar yadda Allah ya kyautata maka, don ba wayonka bane ba, ba dabaranka bane ba, tsantsan kyautatawa ne daga Allah ya baka dukiyar, domin ba wata rawa kai wa Allah ya biya ka ba, ba wani aiki kai wa Allah ya biya ka ba, baka isa ma ka yi wa Allah wani abin da zai biya ka, wanda ya zama haƙƙi a kanka sai ya biya ka. Inna Allaha la yuhibbul mufsidin, Allah bai son maɓarnata. To, ‘yan uwa musulmi, mu kalli wannan aya da kyau. Na farko dai, ta umarce mu cewa idan Allah ya ba mu dukiya, ba ya ba mu ita ne don mu sha shagali a duniya kawai ba.
Sai ya ce, wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirata, ka nemi gidan lahira da abin da Allah ya baka. Kenan idan Allah ya ba mu dukiya, to lalle ya ba mu kuɗin ko makullin aljanna ne, za mu iya sayen aljanna da ita bisa falalarsa. Sannan kuma bai hana mu mu ji daɗi a duniya da dukiyarmu ba, bai hana mu mu gina gida mai kyau ba, bai hana mu mu auri mata ba, bai hana mu mu sayi motoci na hawa ba, bai hana mu ɗinka riguna masu kyau ba, bai hana mu cin abu mai daɗi ba, amma dai kuma kar ya zama shi ɗin ne kawai burinmu. A'a, ya zama yayin da muke cin abin da muke so, mu kwana inda muke so, mu sa irin rigan da muke so, mu auri macen da muke so, mu hau mota ta alfarma, to a lokacin kuma mu tuna akwai lahira, mu jajirce mu nemi lahira, bal ma mu fifita neman lahiran akan duniya. Wala tansa nasibaka minad duniya. Sannan kuma mu yi amfani da dukiyar mu kyautata wa mutane bayin Allah wanda Allah ya ce a kyautata musu, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Ka kyautata wa mutane kamar yadda Allah ya kyautata masa. Kaga nan umurni ne, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, ka kyautata yanda aka umurce ka da yin sallah, haka aka umurce ka da kyautata wa bayin Allah. Sannan kuma Allah a cikin ayin ya hana mu aikata duk wani abin da yake fasadi ne a bayan ƙasa. Duk wani abin da yake ɓarna ne, Musulunci bai yadda ka yi shi ba. Don Allah, idan da mutane za su iya kan wannan karantarwa, da ba mu huta ba a ƙasashenmu? Irin matsalolin da muke fama da su na cin hanci da cin amana ga ainihin abinan ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa da sauran ma mutane, wani lokaci har da maluma, har da shugabannin addini. Idan da muna aiki da wannan aya, da ba mu huta ba. Inda gwamnati za ta ɗora al'umma akan wannan aiki, da EFCC da ICPC duk da sai a rushe su, domin ba su da wani amfani. Kowa zai iya ainihin controlling ɗin kansa, zai iya bin ƙa'ida, domin dama yana daga cikin cin hanci da rashawa, yana daga cikin ɓarna, yana daga cikin fasadi a ban ƙasa. To Musulunci ya hana shi, kar a yi. Idan kowa zai bi wannan umarnin, akwai buƙatan EFCC? Ba buƙata. Amma matsalar ita ce, ba a ma son a matso da maganan shari'ar Musulunci a harkan abin da ya shafi rayuwa, cewa ake ai wannan tsari ne na wasu mutane da sun shuɗe shekaru 1000 da suka gabata, yanzu zamani ne na ci gaba, na yaɗuwar ilimi, an ƙirƙiri kwamfuta da intanet da wane ne da jirgin sama da mota da waye ne waye ne. Saboda haka yanzu ba a buƙatan tsarin Allah, ɗan adam zai iya tsara ma kansa. To gashi kuma ɗan adam ɗin ya gaza tsara ma kansa da tsarin da zai zauna lafiya, samu kwanciyar hankali. Kullum cikin kukan talauci ake, kullum kukan rashin tsaro ake, musamman a ƙasashenmu na Afirka. Abin tausayi, mu ne muke da arziki a duniya, wanda duk wani abu, duk ƙasashen Turawan nan da arzikinmu aka gina su. Lokacin da aka zo aka dinga kama iyayenmu da kakanninmu lokacin mulkin mallaka, ana kai su suna noman rake ba dare ba rana ba hutawa, sannan abinci ma ba a ba su wadatacce, idan ka mutu ma shikenan kai ka jiyo. Tun daga loda su a tafi da su, kwale-kwalen da yake ɗaukan mutum 100 za a ɗora mutum 1000 a cikinsa. Wanda ya mutu a jefa shi cikin teku, kifi su cinye shi ko kanamun cikin ruwa su cinye shi. To da haka ya kamata mu gane cewa bin umarnin Allah da hannuwa da hanin Allah shi ne zai tabbatar da adalci da kwanciyar hankali, shi zai tabbatar da tsaro da yalwa da walwala da jin daɗin duniya, shi zai kawo bunƙasan tattalin arziki. Sannan duk wata ɓarna da ake fama da ita na ta'addanci, na fashi da makami, na satar dukiyar gwamnati, na kidnapping da sauran abubuwa na asha da yake duka, Musulunci ya yi maganin su tintini. Kawai dai an ƙi abi ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana muwafaƙa. Sannan daga ƙarshe ayan ta nuna mana ƙiyayyar Allah ga duk wani maɓarnaci. Duk wani maɓarnaci Allah bai son sa.
Inna Allaha la yuhibbul mufsidina. To mun ji Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin wato umurce mu da kyautatawa, mun ce kuma al'amru bishai'i nahyun addiddihi ko kenan ya hana mu mi rashin kyautatawa. Sannan ya ce kar mu yi ɓarna a ban ƙasa, kaga ya hana mana duk wani abin da zai jawo matsala. Sannan kuma domin ya nuna mana haɗarin ɓarnan sai ce to fa Allah bai son maɓarnata. Kana jin yanzu akwai yanda za a yi mutanen da Allah bai son su, ya cire ƙaunansa gare su, akwai yanda za su yi su zauna lafiya? Akwai yanda za su ji su hanyar da za su bi su ji daɗin duniya bayan Allahn da shi ya yi duniyan ya ce baya son su? Har abada ba duniya ba za ta ji daɗi ba matuƙar ba ta koma tsarin Allah ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana muwafaka. Bari mu kawo maganan al'imamu abin Shaukani a ƙarƙashin wannan ayar, yace qauluhu wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, ay ahsin ila ibadillah, ka kyautata wa bayin Allah kama ahsana Allahu ilaika, kama yadda Allah ya kyautata maka, bima an'ama bihi alaika, da wato da abin da Allah ya ni'imta ka da shi, min ni'amid duniya, na ni'imomin duniya. Ma'ana wannan dukiya da Allah ya baka, wanda ya ce ki ɗin buɗe shagunanka kawai sai an samu ƙatti 10 da ƙyar za su iya ɗauka, to ka yi amfani da ita kyautata wa bayin Allah. Allahn da ya baka dukiyan shi ya yi umarni da haka. Idan ka ƙi saɓa wa umarnin Allah kai kanka ka cuta, ba wanda ka ƙi taimakawan ka cuta. Abun baƙin ciki yanzu wani za ka ga iyayensa ma bai taimakonsu. Uwar da ta tsuguna ta haife shi, ta yi dakonsa a cikinta na tsawon wata 9, ta yi ciwon kai, ta yi ciwon ciki, ta yi amai, ƙafafuwanta sun kumbura, kullum tana a hanyar asibiti zuwa awo. Cin abinci ya gagare ta, bacci ya gagare ta, wata kwanciya ma ba ta iyawa in cikin ya yi nauyi. Duk jikinta ya yi rauni, idan ka ganta sai ka tausaya mata. Sannan ta zo ta sha wahalan naƙudan haihuwarka. Bayan nan ta shayar da kai nono, ta goye ka da fitsarinka da kashinka da tumbuɗinka duk a kanta. Idan baka dawo gida ba, ba za ta iya bacci ba. Duk abin da ya same ka hankalinta a tashe. Kullum tunaninta yaya za ka yi ka ji daɗi. Amma abun baƙin ciki da takaici sai ka ga wani ainihin abin nan ya zo ya fifita matarsa wanda rana a tsakiya suka haɗu a kan mamarsa. Ta hana uwarsa zama a gidansa kuma ya yadda ya kori uwar. Abincin da zai ɗauka ya kai wa uwar ta hana shi. Ita kuma ta kwaso nata uwar ta kawo, ta tilasta masa kuma sai ya yi wa uwarsa abin da bai yi ma ainihin uwarta abin da bai yi wa uwarsa ba. Babanka duk tun lokacin neman auren mahaifiyarka yake ta wahala, ya ba da kyauta, ya yi toshi, ya yi kayan na gani ina so, ya yi kayan use-use, ya yi kayan aure, ya biya sadaki, ya gina gida, ya yi kaza, ya yi kaza, ya biya kuɗin mai, an ɗauko ta da mota an kawo ta. Ya ciyar da ita, ya ba mata sutura, ya kula da lafiyanta, ya ba ta wurin zama, sannan ya dinga mata ma ihsani lokaci zuwa lokaci. Amma duk da haka shi ma bai tsira ba, ka ci mutuncinsa, ka wulaƙanta shi, to wannan ba daidai ba ne ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Sannan a wata ayar kuma Allah ya ce inna rahmatallahi qaribun minal muhsinina. Wannan aya ita ma tana nuna mana mi kwaɗaitarwa dangane da kyautatawa, domin ya ce rahamar Allah makusanciya ce ga masu ihsani. Ibnul Qayyim yake cewa da Allah ya ce inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, sai ce fihi tanbihun zahirun ala anna fi'lal ma'muri huwa al-ihsanul matlubu minkum. Cikin wannan aya akwai ankararwa da faɗakarwa a zahiri akan cewa aikata Al-ma'muri bihi, abinda aka yi umarni da shi, huwa al-ihsanul matlubu minkum, shine wato ihsani da ake nema a gunku. Wa matlubukum antum min Allahi, ko kuma abun neman ku a wajen Allah, huwa rahmatuhu, shine rahamansa. To sai ya ce wa rahmatu, ita kuma rahamarsa, qaribun minal muhsinina, kusa take da masu kyautatawa, allazina fa'alu ma umiru bihi, wanda suka aikata abin da aka umarce su da shi, min du'a'ihi khawfan wa tama'an, na kiran Allah don tsoronsa da kwaɗayin ladansa, don tsoron azabansa da kwaɗayin ladansa. Domin farkon ayin ita ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya inna rahmatallahi qaribun minal muhsinina, ko kuma wada'uhu tam'an wa khawfan wa tama'a, ku kiraye shi taw'an abinan ko wa khawfan wa tama'an, don tsoron azabarsa da kuma kwaɗayin ladansa. Sai ce inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, lalle rahamar Allah kusa take da masu kyautatawa. To tunda ka ji cewa rahamar Allah kusa take da masu kyautatawa, shin kana son rahamar Allah ko baka so? Idan kana son rahamar Allah, to lalle ka lazimci kyautatawa ga bayin Allah. Shi yasa ya ce da suka yi abin da Allah ya umurce su da shi na kiransa, wada'uhu khawfan wa tama'an, sai ya ce faqarruba matlubukum minkum, da haka sai abun neman ku wanda shine rahamar Allah ya matso kusa da ku, shine ya ce wa huwa rahma, to shine rahamar Allah, bi hasabi ada'ikumul matluba ko ada'ikum li matlubihi minkum, gwargwadon bayarwanku ga abin da Allah ya nema daga wajenku. Wa huwa al-ihsanu alladhi fil haqiqati ihsanun ila anfusikum, wato shi ne kyautata wanda a haƙiƙaninsa kyautata wa kawunanku ne. Fa inna Allaha huwal ganiyyul hamid, domin shi Allah mawadaci ne, bai da buƙatan wani abu daga wajenku, alhamid kuma shine abun godiya. Wa in ahsantum ahsantum li anfusikum, idan kun kyautata kawunanku kuka kyautatawa. Sannan ya ce faɗinsa inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin lahu dalalatun bi mantuqihi, yana da dalala wanda ake fahimtarsa daga lafuzan, wa dalalatun bi ima'ihi, da kuma wato abun nuni ko kuma dilala ta fuskar ima'i, ishara ko nuni na ainihin wannan lafazin, wa ta'alilihi, da kuma ta'alilinsa, wato shine sababinsa, wa dalalatun bi mafhumihi, da kuma dalala da abun ainihin abinan fahimtarsa, mafhumul mukhalafa na shi kenan. Wa dalalatuhu bi mantuqihi ala qurbir rahmati min ahli al-ihsan, abinda lafuzan kai tsaye suke nuna shine dalalatul mantuqi, abinda lafuzan suka yi furuci da shi shine kusancin rahamar Allah ga masu ihsani. Dilalansa ta hanyar sababi da ishara kuma shine anna hadhal qurba mustahaqqun bil ihsan, cewa wannan kusancin rahaman fa za a cancance ta ne ta hanyar ihsani. Wannan ihsanin shine sabab na qurbur rahmati minhum, wato kusancin rahamar Allah gare su. Wato sun cancanci kusancin rahaman ne saboda sun yi ihsani, shi yasa suka cancanci rahamar Allah ta matso kusa da su. Sannan wa dalalatuhu bi mafhumihi, dilalansa ta hanyar mafhumul mukhalafa kuma shine bu'dur rahmati min ghairil muhsinin, tunda Allah ya ce rahamar Allah kusa take da masu kyauta ga masu kyautatawa, to wanda ba sa kyautatawa fa rahamar Allah kenan tana nesa da su. Wannan shine abin da Imamu Shaukani ya faɗi game da wannan aya. Saboda haka duk wanda yake son rahamar Allah kenan dole shiga cikin ahlul ihsani, ya kyautata kamar yadda Allah ta'ala ya kyautata masa. To an keɓance wato ainihin abinan Ma'abota kyautatawa da cewa rahamar Allah tana kusa da su, saboda Allah ihsani, wato li'annaha ihsanun min Allah, rahamar Allah kyautatawa ne ga Allah wanda shine arhamur rahimin. A yau ma ana nuna mana cewa lokacinmu yayi, da haka za mu taka birki a nan, da fatan abin da muka yi muwafaka da daidai Allah ya ba mu ladan sai ba mu ikon aiki da shi. Kurakuran da muka yi muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Za mu tsaya a nan mu saurari darasin da zai biyo baya, da fatan abin da muka faɗi daidai Allah ya tara mu cikin ladan, abin da muka yi kuskure ya yafe mana kuma ya ba mu ikon aiki da abin da ya daidai ɗin. A nan za mu ja birki da cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu.